Matata ce ta sa na fara bidiyon barkwanci, in ji Bello Galadanci. Fitacciyar jarumar Hollywood za ta sauka a Kano albarkacin bikin baje kolin fina-finai na bana. An naɗa Almustapha sabon shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano. Momee Gombe ta rarrabe tsakanin tsaba da tsakuwa kan batun soyayyarta da Bireka. Ku biyo mu.
Wata sabuwa.
Fitaccen tauraron barkwanci a kafafen sada zumunta musamman Instagram da TikTok wato Bello Galadanci ya ce ba don kuɗi yake bidiyonsa ba sai don ya faɗakar da nishaɗantar da masu bibiyarsa. Galadanci ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa ta musamman da ya yi da shirin Wata Sabuwa, inda ya ce matarsa da suka haɗu a kafafen sada zumunta ce ta sa ya fara bidiyon na barkwanci.
Ba na yin su da niyyar in samu kuɗi, amma akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suka zo kuma suka kawo wasu shawarwari da suke so a saka saboda suna ganin zai taimaka. To na tsaya na duba kuma sai na ga eh hakan ne, musamman yadda ake jawo hankalin matasa su shiga ta'addanci ko su shiga ƙungiyoyi masu tada tarzoma. Ina ganin wannan abu ne mai mahimmanci, kuma ko da ba za a bani ko ƙwandala ba, in dai ina da faraga kuma na samu idea mai kyau, zan yi bidiyo saboda duk abin da zai amfani al'ummar mu zan yi. To amma kuma sai suka ce za su ɗan ba da wani abu. Sai na ce to tun da dama akwai waɗanda suke mu'amala da su, waɗanda suke taimaka min, wanda suke magana da su, to kin ga wannan suna da iyalai kuma su ma lokacin suka ɗauka, to ai ina gani su ma ya dace a ce sun samu wani abu. To shi yasa sai na karɓi wannan kuɗin. To yadda na tsinci kaina da yake matata muna wasa da dariya sosai kuma mun haɗu akan yanar gizo. To wannan ya ba mu dama na rarraba bidiyoyi da hotuna waɗanda suke ɗan wasa ƙwaƙwalwa kuma suke da ɗan ban dariya. To tun daga wannan lokaci kuma sai nake tunanin akwai yadda za a jawo hankulan matasa akan irin matsaloli na al'ummarmu ta yin amfani da irin waɗannan hotuna ko bidiyo. To na ɗan gwaggwada hanyoyi da yawa kamar in rubuta 'yan labarai haka in saka su akan shafuka kamar Facebook da ko rubuta 'yan abin da ake cewa memes. To sai daga baya kuma sai na ce bari in ɗan gwada ɗan bidiyo ɗin irin wannan 'yan ƙanana. To da na gwada dai ba wai ya yi farin jini ba ne, amma kawai sai na ji ina jin daɗin abin da yake na daɗe ina haɗa bidiyoyi. To shi ne kawai sai na ci gaba da kuma Allah ya sa na yi kusan kamar 15 zuwa 20. To kuma sai na ga mutane sun fara ɗan sha'awa abin. Ta yadda aka yi na shiga kenan.
Haka kuma ya ce ya samu ƙwarewa wajen ƙirƙira da shirya barkwancin ne tun kimanin shekaru 12 da suka shuɗe, lokacin da yake rubuta labaran fina-finan Hausa da na Turanci, ya baiwa wasu Turawa da ya aiki da su su duba masa.
Na yi aiki as director da kuma marubuci na fina-finai. Saboda haka lokacin na samu Turawa da yawa waɗanda na ba su abin da na rubuta sai acting ɗin shi ne zan yi shooting ɗin editing. To na yi da yawa, na yi 'yan ƙanana da yawa sun fi kusan 40 ko 50. Sannan na yi dogo guda ɗaya na Turawa, sannan kuma na yi documentary shi ma dogo guda ɗaya.
Wani abin mamaki kuma da ya bayyana a Wata Sabuwa shine ashe ba a amfani da manhajar TikTok a China. Sai dai ya ce akwai dabarar da yake bi ya yi amfani da TikTok ɗin idan yana ƙasar.
Eh to ai TikTok a wajen China take. Su 'yan China ba su ma san da ita ba. Ba za su iya buɗe ta ba, ba su iya ganin ta ba kwata-kwata. Ka gane? Su a can suna da saka irin TikTok ne amma na 'yan China, sunan shi Douyin. Da Douyin suke amfani. Haka ni duk abin da nake haɗawa namu ne na nan Hausa. 'Yan China suka gani ba za su san mene ne ba. Saboda haka waɗannan dokokin ba su shafi aikin da nake yi ba, ba su ma san ina yi ba.
Ku ci gaba da bibiyar tashar Aminiya Trust a YouTube domin jin cikakkiyar hirar da muka yi da Ɗan Bello.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, jarumar fina-finan Hollywood na Amurka za ta ziyarci Kano domin halartar bikin baje kolin fina-finai na Kilab da za a gudanar a watan Satumba mai zuwa. Jarumar mai suna Connie, wacce ta fito a fim ɗin Black Panther da ya yi suna a duniya, za ta jagoranci wani zama na koyar da salo da kuma yadda ake fitowa a shirin fim. Mashiryin bikin Kilaf, Malam Abdulkarim Muhammad, Ya yi wa Wata Sabuwa bayanin cewa fitacciyar jarumar za ta koyar da dabarun ne ga jaruman masana'antar Kannywood, har ma da waɗanda ke sha'awar sanin makamar fim ɗin. Ana gudanar da bikin Kilaf ne duk shekara don baje kolin fina-finan da ake yi da harsuna daban-daban na nahiyar Afirka, kuma ana sa ran halartar masu sana'ar fim daga ciki da wajen Najeriya.
Wata Sabuwa.
A wata sabuwar kuma, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa fitaccen jarumin Kannywood Abba Almustapha da aka fi sani da Abba Ruda a matsayin sabon shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Da fitar sanarwar a ranar Litinin, dandalin sada zumunta ya ɗauki ɗumi da saƙon taya murna ga jarumin, musamman saboda yadda ya jagoranci sauran 'yan Kannywood wajen tallata gwamnan har ya kai bantansa. Hakan ya kawo ƙarshen jagorancin Ismaila na Abba Afakalla na tsawon shekaru 8 a hukumar. Afakalla ne shugaban hukumar na farko da aka ɗauko daga cikin Kannywood domin magance matsalolin da suka dabaibaye masana'antar. Sai dai hakan bata samu ba domin shugabancin nasa ya bar baya da ƙura. A tattaunawarsa da wakilin Wata Sabuwa kan abin da zai sanya a gaba a masana'antar, Abba Almustapha ya ce da yardar Allah zai ba maraɗa kunya domin fidda gwamnan Kanon kunyar Kanawa. Babban ƙalubalen da yake jiran Abba Almustapha a halin yanzu dai, baya ga ƙoƙarin haɗa kan 'yan masana'antar da aka ce Afakalla ya wargaza, shine inganta fina-finai da kasuwancinsu a wannan ƙarni na intanet. A nan kuma fitacciyar jarumar Kannywood Maimunatu Abubakar, wacce aka fi sani da Momee Gombe, ta ce babu soyayya tsakaninta da mawaƙi Hamisu Breaker kamar yadda mutane suke tunani. Jarumar ta bayyana hakan ne a cikin shirin Gabon's Room Talk Show, inda ta ce mutane ne kawai suke wannan hasashen saboda ganin yadda take mu'amala da Breaker a masana'antar. Momee Gombe ta kuma ce ta shiga Kannywood ne sanadiyar furodusa Usman Mu'azu, wanda shi ma ɗan asalin Gombe ne, kuma ya yi silar shigowarta.
So ya yi katutu, na rasa yarda ma zan yi, sanka yana cikin raina. Wayo ya masoyi, zo karkai shayi, da hannuwa na riƙe, zuciya ta ka mallake. Na baka dukkan yarda, amma kai ka.